Bayanan da shi wannan ɗan talikin ya yi na cewa alkawalan da shi mai girma gwamna ya yi wanda ya kakkarya, sai ka ji kaman wasan yara ne. Ya ce na farko, mai girma gwamna ya yi alkawali cewa ba zai aure ba, amma mai girma gwamna ya zo ya aure, ba kawai aure ba, ya auri baturiya. Na farko abin da muke cewa shine, kowa ya san mai girma gwamna musulmi ne. A musulunci an yadda mutum idan yana so ya yi aure guda huɗu. Idan ya kara mata ɗaya, ya keta wannan injunction na musulunci? Mu mun zaɓi Kauran Bauchi ya zo ya zama gwamna a Bauchi, ba wai mun zaɓe shi ya zo ya zama mana pasto a Bauchi ba ne. Inda a ce mun ɗauko shi a kan ya zo ya zama mana pasto, idan ya kara mata za mu ce eh, dama pasto bai kamata ya yi mata biyu ba, to mu ce eh, ya ƙetare doka. Amma ba mu zaɓe shi don ya zo ya zama pasto ba, amma ya mana shugabanci. Tambaya mai kyau wanda dogara ya kamata ya yi shine, shin shi Kauran Bauchi yana mana shugabancin da ya dace? Da ni da mu da muke zaune a nan da jama'ar Bauchi muna cewa Kaura yana ba mu shugabancin da ya dace. Kowa kuma ya san cewa jihar Bauchi a cikin North East ba take, ita ce take jiha mai zaman lafiya fiye da all others. Wannan kuma ya zama na haka domin kwarewansa a shugabanci. Ya ce mai girma gwamna yana gina gida a Bauchi. Abun mamaki ne, abun yaranta ne a ce dogara yau yana zancen cewa mai girma gwamna ya gina gida ko yana gina gida a Bauchi. Mai girma gwamna fa ya yi minista, ya yi sanata kafin ya zo Bauchi as governor. Duk mutumin da ya ce ya yi sanata, ya yi gwamna, ya yi minista na FCT, ba zai iya gina gida ba, ya san cewa wasan banza ake yi. Na farko, idan shi gwamna ya auri baturiya, ta yaya a wannan auren ya hana shi jagorancin jihar Bauchi? Domin ya kamata ya nuna mana cewa wannan auren da ya yi ya hana ba da shugabanci mai kyau a jihar Bauchi, amma bai nuna mana ba. Idan ba mu cutu ba, to me abin kuka a ciki? Idan Kauran Bauchi yana gina gida, mu dai mun san ayyukan da Kaura ke yi a jihar Bauchi. Indeed, kowa yana tambaya, wannan gwamnan mun nan kan ina yake samun kuɗi ne? A cikin shekara 4 ya yi ayyukan da gwamnoni sun yi shekara 8 ba su taɓa yi ba. Kuma it is important mu san cewa a shekara na farko da shi mai girma gwamna ya zo, an yi corona. Corona nan ya shafi duk duniya, ya shafi duk facet na rayuwa, yet bai hana shi aiki ba. Yadda yake samun kuɗi ya yi wannan ayyuka, ya gina hanyoyi, yana kan gina hanyoyi, ya gina gidaje a Emirates ɗin da muke da su a Bauchi gab, ya gina duk secretariat na local government da suke jihar Bauchi, duk ya renovating, ya gina, yana gyare-gyare gidan sarakuna, ya gina wasu kuma. Na banda asibitoci wanda ya gina, banda primary schools wanda ya gina, banda churches wanda ya gina, banda masallatai da ya gina. Idan kam ya mana duk wayannan abubuwan da muke buƙata, in ya ga dama ya je ya gina gidan sama har zuwa samaniya. Mu yana mana abin da muke buƙata.